Isra'ila ta tsorata da Iran matuƙa. Wani sabon jawabi daga ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da kuma wasu kalamai daga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin su ne suka tabbatar mana da hakan. Sannan dukka wannan ya sa duniya na wata tambaya guda. Shin Isra'ila tana ja baya daga shiga hurumin Iran ne, kuma Putin ne yake neman hana faruwar wani sabon yaƙi a tsakanin su? Sannan akwai batun daidaita alaƙa tsakanin Iran da Isra'ila, shirin da Trump ya gabatar. Amma Iran ta kira shi da mafarkin da ba zai taɓa zama gaske ba. A taƙaice, Gabas ta Tsakiya na cikin wata gagarumar guguwa ta siyasa. Za kuma warware muku komai a yanzu nan, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba da shawarar korar ƙasar Spain daga ƙungiyar NATO sakamakon buƙatar sabon ƙarin kuɗi da ake haɗawa zuwa kaso 5 na GDP. Kazalika za ku yi cewa ƙasar Burkina Faso ta ƙi amincewa da buƙatar Amurka na karɓar gwanjon baƙin haure, al'amuran da ya ƙara zafin tsama tsakanin su. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Za mu tsunduma cikin wani irin dambarwar siyasa da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da ya haɗa ƙasashe da dama a cikin sa Isra'ila, Iran, Amurka, Rasha da ƙasashen Turai. A wata hirar gidan talabijin da aka yi da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi, ya ce bai ga dalilin da zai sa su koma tattauna ƙasashen Turai game da shirin su na nukiliya ba. Yana mai cewa sun cimma yarjejeniya, an yi tattaunawa, amma babu wanda suka keta ta face Amurka da Turai. Wannan magana ta fito ne bayan Birtaniya, Faransa da Jamus da ke kiran kansu da E3 Nations sun fito da sanarwa suna masu cewa dole ne a koma tattauna da Iran da Amurka domin samun yarjejeniya mai ɗorewa. Amma Iran ta nuna cewa babu amana irin wannan tattaunawa. Abbas Araghchi ya yi nuni da irin waɗannan ƙasashe suna amfani da tattaunawa ne a matsayin hanyar matse lamba, ba don zaman lafiya ba, face don daƙile ci gaban Iran. A baban Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake shaƙa Iran takunkumi ta hanyar wani tsari da ake kira da snapback mechanism wanda ƙasashen Turai suka ƙaddamar. Wannan takunkumi ya fara aiki tun daga 28 ga watan Satumba. Ƙasashen na Turai sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda shirin nukiliyar Iran barazana ne ga zaman lafiya da tsaron duniya. Amma Iran ta ce wannan bayani ba gaskiya ba ne. Sun ce maƙiyansu Amurka da Isra'ila ne ke ta yaɗa wannan labari domin rage musu ƙarfi. Iran ta dage cewa shirinta na nukiliya na binciken makamashi ne kawai, ba wai da nufin kera makami ba. Sai dai ƙasashen yammacin duniya da Isra'ila sun daɗe suna zargin Tehran da ɓoye manufofin soji. Sun ce ƙoƙarin su kera makamin nukiliya ne. Idan muka duba wannan rikici tsakanin Iran da ƙasashen yamma ya fa daɗe tun bayan da Donald Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar nukiliyarsa ta shekarar 2015. Bayan haka Amurka ta shaƙa manyan takunkumai masu tsauri kan Iran, al'amarin da ya samar da ƙiyayya da rashin yadda tsakanin ɓangaren biyu. Yanzu bayan shekaru da dama ƙasashen Turai suna son komawa kan teburin tattauna da Iran, amma Iran ta ce wannan ba zai yiwu ba tun da su suka karya ta tun farko. Sannan Araghchi ya yi magana game da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka samu a Gaza. Ya ce duk da cewa an samu tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Palestina, Iran ba ta yarda da cewa Isra'ila za ta mutunta wannan yarjejeniya ba. A cewar sa, gwamnatin Isra'ila ba fa abin yarda ba ce, domin a baya ta karya alƙawura da dama, sun ci gaba da kai hari Gaza da Lebanon duk da cewa an cimma yarjejeniya a baya. Sai da duk da hakan Iran ta ce tana goyon bayan duk wani shiri da zai kawo ƙarshen tashin hankali da kisan da ake wa al'ummar Gaza. Sannan wani abu da Abbas Araghchi ya bayyana a wannan hira da aka yi da shi shine Rasha ta isar da sako daga Isra'ila zuwa Iran. Ya ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi waya da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Bayan wannan tattaunawa da suka yi kuwa, Rasha ta kira jakadan Iran da ke Rasha, inda suka isar da saƙon da suka karɓo daga Isra'ila cewa ba ma son sabon yaƙi da Iran. Wannan sako ya nuna cewa akwai wani motsi a ɓoye tsakanin Isra'ila da Rasha, wataƙila don rage tsamin da ke tsakaninsu ko kuma don kauce wani sabon rikici tsakaninsu da Tehran. Wasu kuma na ganin cewa duk mataki ne na hana Iran sayan jiragen yaƙi ko kuma hana Rasha baiwa Iran jiragen yaƙi. Wasu masana suna ganin cewa wannan sako alama ce ta tsoro da takatsantsan daga Netanyahu, wanda yanzu ke fuskantar matsin lamba daga cikin gida da ƙasashen duniya. Haka a taron shugabannin ƙungiyar CIS a Tajikistan, shugaba Putin ya yi jawabi mai cike da ma'ana. Ya ce Rasha tana goyon bayan tsagaita wuta a Gaza, kuma tana ganin lokaci yayi da ya kamata diplomasiya ta yi aiki a maimakon yaƙi. Putin ya bayyana cewa Moscow ta kasance mai magana da ɓangaren biyu, Iran da Isra'ila. Yana ƙoƙarin hana rikici ya ɓarke a tsakaninsu. A cewar Putin, Rasha tana da alaƙa da kowa, Iran, Isra'ila, Amurka da ƙasashen Larabawa. Idan duniya ta ci gaba da watsi da batun Falastinu, to zaman lafiya ba zai ɗore ba. Wannan batu ya nuna cewa Putin yana son Rasha ta dawo da tasiri a Gabas Tsakiya bayan shekaru da dama da Amurka ta mamaye al'amarin yankin gabaki ɗaya. Masana kuwa suna ganin cewa kalaman Putin ba kawai maganar fatar baki ba ce, suna ganin saƙo ne ga Isra'ila da Amurka cewa Rasha na da iko a yankin yanzu. Ta ɓangaren Isra'ila kuwa, bayan watanni na yaƙi, asara da rushewa tattalin arziki da kuma suka da ƙasashen duniya, Netanyahu na ƙoƙarin kauce wani sabon yaƙi na kai tsaye da Iran. Saboda idan har suka ƙara fuskantar juna, Iran ta shirya Za a hallaka Yahudawa da dama, za a lalata musu tattalin arziki wanda a yanzu ke fama da caccaka daga cikin gida. Duk a lokaci guda, Iran da Rasha na ƙara kusantar juna, musamman a fannin harkar makamashi da makamai, wanda haɗin kai ne da ka iya canza daidaiton ƙarfin iko a Gabas Tsakiya baki ɗaya. A taƙaice da abin da ke faruwa shine Iran ta ƙi koma teburin tattaunawa da ƙasashen Turai da Amurka. Isra'ila na ƙoƙarin kauce wani yaƙin kai tsaye tsakaninsu da Iran. Rasha ko na ƙoƙarin shiga tsakani, tana neman zaman lafiya da sasanci, yayin da Washington ke gefe guda tana kallon al'amuran cikin rashin tabbas. Da haka ga wata tambaya gare ku masu kallo. Shin hakan na nufin cewa Netanyahu ya tsorata da martanin shugaban ƙwallo na Iran Ayatollah Ali Khamenei? Ko kuma wannan kawai shiri ne na Putin don dawo da Rasha cikin babban wasa na siyasar duniya? Lokaci dai zai nuna mana, amma abu ɗaya tabbata. Duniya ba ta buƙatar wani sabon rikicin a Gabas Tsakiya, tana buƙatar jarumtaka da tattaunawa kamar yadda Putin ya bayyana. Mun daɗe muna jin cewa za a faɗaɗa ƙungiyar NATO, amma a yanzu Trump na magana kan rage mambobinta, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ambatar sunan ƙasar da za a fitar. Spain. Wannan magana ce da Trump ya yi a ranar Alhamis a fadar White House, yayin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙasar Finland, wacce ita ma ta kasance mamba ta ƙungiyar NATO, kuma sun tattauna kan batun ƙari akan kuɗin da kowace ƙasa ke bayarwa a matsayin gudunmawa. Trump ya koka kan cewa Spain ba ta bin wannan tsarin kashe kuɗi da aka tsara, sai kuma yi wata magana da ta baiwa kowa mamaki.
We had one laggard. It was Spain.
Mun jima muna da wata mai jinkiri ɗaya, Spain. Ku kira su ku tambaye su me yasa suke jinkiri. Kuma suna cikin walwala saboda abubuwan da muka yi. Ba su da wani uzuri da zai hana su yin hakan. Amma babu matsala, wataƙila mu jefar da su daga NATO gabaki ɗaya.
Throw them out of NATO, frankly.
Waɗannan kalamai na Trump sun haifar da wasu tambayoyi da dama. Menene ainihin burin kashe kuɗi na tsaro, wato spending target? Me yasa Spain ba ta bin wannan tsari? Kuma shin Trump na iya fitar da Spain daga ƙungiyar NATO? Bari in ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin yin muku bayani. Na farko, burin kashe kuɗi na tsaro a ƙungiyar. Kowace ƙasa a ƙungiyar NATO tana da kasafin kuɗi na tsaro da ya kamata ta kashe, wanda ake tsara shi bisa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wato GDP kenan. Tun kafin zuwan Trump, wannan kaso yana kaiwa kaso 2% na GDP ɗin kowace ƙasa a duk shekara. Ma'ana, ya wajabta kan duk wata mamba da ƙungiyar NATO ta kashe kaso 2% na GDP ɗinta akan tsaro. Amma da Trump ya shigo, ya ce ya kamata a ƙara wannan kuɗi zuwa kaso 5%. A watan Yuli, lokacin da ƙasashen NATO suka haɗu, wannan batu shi ya zama babban darasin tattaunawa. Yawancin ƙasashen NATO sun amince da hakan, wasu kuma sun yi ne don su kwantar da hankalin Trump a wannan lokaci, wasu kuma sun yi ne don su kafa wata katangar kariya tsakaninsu da Rasha, amma Spain ta ce ita bata yarda ba. A ƙarshe dai waɗanda suka amince sun fi yawa, hakan yasa NATO ta amince da wannan ƙarin kashe kuɗi zuwa kaso 5%, amma Spain ta ƙi. Prime Minister Spain ya ce ƙasarsa ba za ta iya kashe wannan kuɗi kan tsaro kawai ba.
Entendemos
Mun fahimci cewa yanayin siyasar duniya ya yi wuya matuƙa, kuma muna masu girmama ra'ayin ƙasashen da suke so a ƙara kashe kuɗin tsaro, amma mu ba za mu yi hakan ba.
Pero nosotros no vamos a hacer.
Waɗannan kalamai na Spain ya sa shugaban ƙungiyar NATO ya yi zazzafan martani. A cewarsa, babu wata ƙasa za ta iya fita daga wannan yarjejeniya ta kashe kuɗi a NATO. Wannan ba wai zaɓi ba ne, doka ce a cewarsa. Duk ƙasashe suna da iko wajen tsara yadda ya kamata su cika wannan alƙawari NATO, amma ba za su iya janyewa ba gabaki ɗaya. Haka domin ƙara tsorata ƙasar Spain ɗin, Trump ya yi wata barazana, ya ce suna tattauna kan yarjejeniyar kasuwanci, idan suka yi wasa sai sun ninka musu haraji. Tambaya ta biyu, me yasa Spain ta ƙi biyan wannan kaso 5? A wata sanarwa da Prime Minister Spain ya rubuta a watan Yuli, ya bayyana cewa idan har Spain tana so ta cimma wannan buri na kashe kaso 5% na GDP ɗinta kan tsaro, dole sai ta ƙara haraji kan talakawa da matsakaita. Dole gwamnati ta yanke kuɗin da ke kashewa a wasu wurare masu muhimmanci kamar shirin makamashi da ci gaban ƙasa. Ya kuma nuna damuwarsa kan cewa hakan zai tilasta Spain sayan makamashi daga waje, kuma hakan zai cutar da masana'antun cikin gida. Bayan wannan akwai dalili na siyasa. Wasu daga cikin jami'an gwamnatin na Spain ba sa goyon bayan ƙarin kashe kuɗi kan soji. Suna son gwamnatin su tafi kashe kuɗi kan walwalar da rayuwar jama'a, ba wai tsaro kawai ba. Wanda ya kama kan tambaya ta ƙarshe, shin Trump zai iya fitar da Spain daga ƙungiyar NATO? A kowace yarjejeniya akwai doka ta fita. Misali, ƙasa na iya janye kanta daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko wasu ƙungiyoyi da ke da alaƙa da ita, sai dai hanyar fita daga NATO ta sha bamban. Babu wata doka da ta baiwa ƙasa ɗaya tilo fitar da wata ƙasa daga NATO ko kuma dakatar da su daga ayyuka. Wannan batu ya taɓa tasowa a shekarar 2019 lokacin da ake magana kan fitar da Turkiyya daga NATO bayan ta sayi makaman kare sararin samaniya daga Rasha. A lokacin wasu 'yan siyasa Amurka sun ce ya kamata a fitar da Turkiyya, sai dai masana sun ce ba zai yiwu ba. Sai dai ƙasa na iya fita da kanta idan tana so.
Wannan tsari yana cikin sashe na 18 da ake kira da Article 13 na dokar ƙungiyar NATO. Dokar na cewa idan wata ƙasa na son fita, sai ta aika da rubutaccen wasiƙa zuwa gwamnatin Amurka, sannan Amurka ta sanar da sauran ƙasashen. Bayan shekara guda ƙasar ta fita da kanta idan tana so. Ba wai sai an kaɗa ƙuri'a ba ko kuma wasu sun amince ko su suke amincewa. Amma ita Spain ba ta da wata niyyar fita. Gwamnatin ta tabbatar cewa tana nan da cikakken biyayya ta ga NATO, amma fa ba za su bi wannan sabon tsari ba na kashe kaso 5 na GDP kan tsaro. A cikin ƙasar kuwa wannan batu ya buɗe babin muhawara. 'Yan adawa suna amfani da shi wajen cewa matsalar tana cikin gwamnatin Spain da Prime Minister ƙasar. Sun ce rashin bin umarnin ƙungiyar NATO na iya lalata sunan ƙasar a idanun duniya. Amma a ɓangaren Trump, wannan batu ya zama kamar wata gwagwarmaya. Tun a wajensa na farko ya zargi ƙasashen NATO da rasa gaskiya da kuma cin moriyar Amurka, ma'ana suna Washington wayo. Ya taɓa matse wasu daga cikin ƙasashen NATO lamba lalle lalle sai sun ƙara kuɗin da suke kashewa kan tsaro, kuma a wannan lokaci har da Spain a jerin ƙasashen. A wani lokacin ma Trump ya taɓa cewa ita fa Spain mamba ce ta ƙungiyar BRICS, wadda yake kallo a matsayin babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasar Amurka. Duk da cewa wannan abun kamar rikitar da al'amarin ne, saƙon abu ne ke Spain tana cikin jerin ƙasashen da ke kan idanun Trump. Idan har ba su ƙara kuɗin da suke kashewa kan tsaro ba, sai ya nemi duk wata hanya da zai matse musu lamba. Domin idan har babu wata hanya da za su iya fitar da Spain daga NATO, Amurka na iya ware ta, ma'ana ta mai da ita saniyar ware a cikin duk al'amuran ƙungiyar, wanda har gwara ma a ce ƙasar ba ta cikin tafiyar. To halin yanzu da Spain na nan kan bakarta, ba za su iya kashe kaso 5 ba kan tsaro, amma ba ta son fita daga NATO. Yayin da Trump ke ƙara matsa lamba yana cewa lokaci yayi da kowa zai bi wannan sabon tsari. Yanzu kun mu dawo nan yammacin Afirka, inda za mu leƙa Burkina Faso. Ƙasar ta ƙi karɓan gwanjan baƙin haure daga Amurka, wanda mataki ne da ake ganin ya nuna ƙin amincewa da wata muhimmiyar manufa ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da batun hijira, wato immigration policy. Gwamnatin Burkina Faso ta bayyana cewa wannan mataki na Amurka abin kyama ne, kuma ga baki ɗaya ya saɓa wa ƙa'ida da mutuntun darajar ɗan adam. Tun bayan dawowar shugaba Trump fadar White House, gwamnatinsa ta ƙulla yarjejeniyar hijira da dama da ƙasashe daban-daban, inda take kora mutane zuwa waɗannan ƙasashe. Sau da dama kuwa waɗannan mutane ba su da alaƙa da ƙasar da aka kora su. Wannan wani ɓangare ne na tsatsauran matakan da Trump yake ɗauka kan batun shige da fice, wanda yake a gaba-gaba a ajandar mulkinsa. Wasu ƙasashen Afirka da dama kuma sun amince da karɓar waɗannan gwanjon baƙin haure na Washington, kamar Eswatini, Ghana, Rwanda, Uganda da Sudan ta Kudu, wato South Sudan. Sannan akwai wasu ƙasashen nahiyar Amurka kamar El Salvador, Costa Rica, Panama da Honduras. Sai dai Burkina Faso ta ce ba da ita ba haihuwa da damuna. Yan kwanaki kaɗan da Burkina Faso ta bayyana ƙin amincewarta da wannan mataki, ofishin jakadancin Amurka da ke Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, ya sanar da cewa sun dakatar da bayo da biza ga 'yan ƙasar. Idan suna so, sai dai su je ƙasar da ke makwabta, Togo. A sakamakon gwamnatin Burkina Faso ta zargi Amurka da danniya da barazana. Shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore yana kallon kansa a matsayin mai kishin nahiyar Afirka wanda ke adawa da mulkin mallaka. Tun bayan karɓar mulkinsa a wani juyin mulki na shekarar 2022, ya yi watsi da ƙasashen Turai da Amurka, musamman Faransa, ya kori duka sojin yammacin duniya da ƙasarsa. A halin yanzu Burkina Faso ta kulla kyakkyawar alaƙa da ƙara kusanci sosai da Rasha. Sai dai Burkina Faso ba ita kaɗai bace ta ki amincewa da wannan buƙata ta Amurka. A 'yan watannin baya ita ma Najeriya ta ki amincewa da karɓar gwanjan bakin haure 'yan Venezuela daga Amurka. Gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa ba za ta taɓa lamuntar matsin lamba daga Trump ba. Wasu ƙasashen nahiyar Afirka da suka amince da wannan shiri ko suna ganin hakan a matsayin hanyar gyara dangantaka da Washington. Amma an soki wannan tsari sosai daga hukumomin ƙasa da ƙasa, lauyoyi da ke cikin Amurka. Masu suka sun bayyana cewa mutanen da ake kora ko kuma waɗanda ake gwanjan su na fuskantar matsanancin hali haɗi da rashin tsaro bayan maida su ƙasashen da ba tasu ba. Misali, a Ghana, wasu daga cikin mutanen da aka kora zuwa can sun shigar da gwamnatin ƙasar Ghana kotu, suna masu zarginta da tsare su a sansanin soji tun bayan dawowarsu ba bisa ƙa'ida ba. Alƙalan sun ce a jefa su ƙasar da ke makwabta kamar Togo, kuma a halin yanzu suna rayuwa ba tare da taimakon gwamnati ba. Wasu masana da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama sun bayyana cewa wannan tsari na yin gwanjon baƙin hauren mutane daga Amurka zuwa Afirka kamar mayar da ita ne kwandon sharar ƙasashen yamma. Sun ce hakan na faruwa lokaci zuwa lokaci da ƙasashen Afirka wanda su kansu suke cikin matsaloli na tattalin arziki da tsaro. Duk da cewa wasu daga cikin ƙasashen na Afirka suna ci gaba da ƙulla wani yarjejeniya da karɓar gwanjon baƙin hauren, matsayin Burkina Faso ya nuna cewa akwai ƙasashen Afirka da har yanzu suna nan tsayin daka wajen ƙin amincewa da matsin lambar ƙasashen yamma. A taƙaice dai Burkina Faso ta ƙi amincewa da wannan shiri na Trump, tana ganin sa a matsayin shiri da ke saɓa darajar ɗan adam, sannan ta ce ba za ta taɓa yarda ta zama bola zubar da sharar Washington ba. Gwamnatin Burkina Faso ta tsaya kai da fata, inda take cewa za ta kare mutuncin Afirka tare da kare 'yancinta a matsayinta na ƙasa.
To.
To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shekaru 2 na yaƙi a zirin Gaza. An zub da jini iya jini, dubunnan mutane sun rasa rayukansu, zirin ya zama filin Allah. Amma a ƙarshe an cimma yarjejeniya wacce ake sa ran cewa za ta kawo ƙarshen wani rikici na har abada. Sanarwar yarjejeniyar da ta zo ne bayan kwanaki 3 na tattauna sirri a ƙasar Masar tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta hannun masu shiga tsakani. Amma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ya shirya komai. A gobe Litinin shugaba Trump zai kai ziyara ƙasar ta Isra'ila, inda zai yi jawabi a gaban majalisar dokokin ƙasar da ake lakani da Knesset. Haka zai gana da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu. Da kuma abin da ke ƙunshe cikin wannan yarjejeniya da aka cimma. Ƙasar ta Bani Yahuda za ta janye dakarun sojanta daga zirin Gaza, amma za ta kasance da iko da rabin zirin na ɗan wani lokaci. Ƙungiyar mayaƙan Gaza kuwa za ta saki Yahudawa 20 da ke hannunsa a raye, tare da gawawwaki 28 na Yahudan Isra'ila. A matsayin sakamako, ƙasar Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 1,950 da ke tsare a gidajen yarin su, a ciki har da mutane 250 da aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ga kayan agaji za su ci gaba da shiga zirin ba tare da iyaka ba. Dakarun sojin gamayyar ƙasashen Amurka, Masar, Turkiya, Qatar da Haɗaɗɗen Laraba UAE za su sanya ido kan wannan yarjejeniya. Idan ko ta ɗore, za su raba Gaza da makamai da ake kira da demilitarization, wanda ke nufin ƙungiyar mayaƙan Gaza za ta ajiye makamanta sannan ta zara hannunta a duk wani harkoki na shugabancin yankin. Daga bisani za a samar da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin wata ƙungiya da shugaba Trump zai jagoranta da kansa da ake walakani da Board of Peace, tare da tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair a matsayin mataimakinsa. Sai dai ba kowa ba ne ke murna, domin an fara shaida gibi kala-kala. Ƙungiyar mayaƙan Gaza har yanzu bata amince cewa za ta ajiye makamanta ba, sannan ba a san takamaiman wani lokaci ne Isra'ila za ta kwashe kafin ta janye daga zirin Gaza ba baki ɗaya. Haka batun samar da gwamnatin riƙon ƙwarya daga waje abu ne mai sarƙaƙiya. Amma wasu abubuwa sun bayyana dangane da wannan yarjejeniya. Na farko, Isra'ila ita ta yi nasara. Haka Trump ya ƙara samun wata dama na cimma burinsa, samun kyautar Nobel Peace Prize, wato kyautar wanzan zaman lafiya ta duniya. Sai dai yarjejeniya irin wannan a Gabas ta Tsakiya bata cika ɗorewa ba, amma dai tana iya kaiwa tsawon lokacin da wani rikicin zai barke. Za mu sanya ido mu gani, za kuma mu zo mu sanar da ku duk halin da ake ciki.